Darasi na bakwai wanda za mu yi magana a kan shi shine, kuma wannan shine darasi na ƙarshe wanda daga shi za mu shiga skill set, shine na farko shine building brand. Me ake nufi da building brand? Shine in dai kana kasuwanci, to yana da kyau a ce wato ka yi building brand, an san ka akan wannan kasuwancin. Wato wannan za mu yi magana akan shi sosai da sosai yanda za a yi building brand ɗin, amma dai abu ne wanda ya kamata ka sani. Kuma yana da kyau a ce ka yi focusing akan business guda ɗaya, an san ka akan wannan business ɗin. Kada ya zamanto cewa yau kai ne akan wannan business ɗin, gobe kai ne akan wannan, gobe kai ne sai da wannan, jibi kai ne sai da wannan. Wannan ba abu ba ne wanda zai baka nasara akan kasuwanci. Ka tsaya akan business ɗaya, a san ka akan wannan business ɗin, a san cewa wane idan muna neman abu kaza da mun je wurin wane za mu samu abu kaza. Wannan ta haka ne za ka samu nasara akan kasuwanci. Ka bari sai ka sami nasara akan abu guda ɗaya kafin ko da a ce za ka shiga wasu harkokin tukunna. Amma kar ya zama cewa kai ne can, kai ne can, kai ne can, kai ne can. So in dai mutum ya zamanto cewa kullum shine wato bin abubuwa wanda ake yayi, to ba zai taɓa samun nasara ba akan wannan kasuwancin nasa wanda yake yi. Amma ka tsaya akan abu ɗaya, a san ka akan abu ɗaya, ka bari sai ka samu nasara akan wannan abun, ko da a ce za ka yi expanding zuwa wasu abubuwa. Wannan wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a kasuwanci, wanda duk wani ɗan kasuwa ya kamata ya san wannan kuma ya kamata ya yi aiki da wannan. Sai abu na biyu shine kai building system. Building system that can be replicated into other areas ko sectors ko kuma into other places. Kamar yadda muka magana a baya shine shi business, amfanin business shine me? Shine kai creating wani money making machine wanda zai rinka baka kuɗi ko kana aiki a cikinsa ko baka aiki a cikinsa. So yanda za ka yi kai achieving ɗin wannan abun shine dole ne ka san yanda za ka yi creating ɗin system wanda zai ci gaba da aiki ko da kana aiki a wani business ɗin ko baka aiki. Kai kawai zai zamanto cewa amfaninka shine ka kula da wannan tsarin da ka saka a kasuwancin ka, tabbatar cewa komai yana tafiya daidai. Shi ya sanya in dai mutum so yake ya samu nasara a kasuwanci, dole sai ya koyi yanda ake building ɗin system. Yanda idan ka kafa business a wuri ɗaya, za a iya wato replicating, za a iya ɗaukan wannan business ɗin a kai shi wani wuri kuma ya zamanto cewa an ci nasara a inda aka kai wannan business ɗin. So wannan yana da matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Dole sai mutum ya koyi yanda zai yi creating ɗin system, wato wanda zai yi wani tsari wanda kasuwancin shi zai bunƙasa ba tare da yana aiki a cikinsa ba. Dole ne ya zamanto cewa kana da tsari wanda za ka ɗauki mutane aiki wanda za su taimaka maka. Amma in dai kai tunaninka shine kullum kai za ka yi komai a kasuwancinka, to kasuwancinka ba zai taɓa girma yanda ya kamata ba. So dole ka koyi yanda za ka saka tsarika wanda kasuwancinka zai rinƙa girma, zai rinƙa girma. So ta haka ne za ka ci moriyar kasuwanci. Abin da muke so shine business, ba wai self employment ba. Sai abu na uku shine me? Shine building the right team. So dole ne ya zamanto cewa ma'aikatanka ka yi wani tsari wanda za ka rinƙa ba su horo. Saboda duk waɗannan abubuwa wanda muke magana cewa ka saka tsarika wanda mutane za su tafi da shi, mutane ne za su tafi da wannan tsarin. To dole akwai buƙatar cewa mutanen da za su tafi da wannan tsarin ana ba su kulawa, ana ba su horo akai-akai na yanda za su tafiyar da wannan kasuwancin. Yanda ko da a ce yau mutum ya bar kasuwancinka, idan wani ya zo zai iya Zai iya wato tafiya akan wannan tsarin wanda ka ɗora kasuwancinka a kai. Wato wannan yana da matuƙar muhimmanci, wato shine kai building ɗin wato ma'aikatanka, ka ba su horo yanda za su iya tafiyar da wannan tsarin, kuma ya zamanto cewa akwai tsari wanda ko da a ce mutum ya tafi, idan aka ɗauki wani zai iya tafiya akan wannan tsarin. Wato na idan ka ba shi horo na ɗan wani lokaci, zai iya tafiya akan wannan tsarin. So wannan duk abubuwa ne wanda za mu yi magana yadda za a saka su idan muka zo skill set. So waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata 'yan kasuwa su sani kuma su san da su, amma za mu yi magana duk yadda za a saka wannan abubuwa a kasuwanci da yadda za a sami abin da ya kamata a samu a kasuwanci. So wannan shi ne.